Kace na ce da kuma rashin fahimtar juna ya ɓarke tsakanin malamai da kuma wasu 'yan siyasa da kuma wasu malaman.
Amma la 'yan Izala kun yi asara wallahi. 'Yan Izala kun yi asara. Kun yi asara. Su Balalau suna ta wasa da hankalin mutane. Suna ta wasa da hankalin mutane da sunan ƙungiyar Izala.
Ya ɗauki kuɗi ya bamu ba, ba mu taɓa ba. In ka ce mun taɓa, ka kawo takardar. In ka ce mu ko ba za ka gwada mana ba, za ka gwada wa kotu. Kotu za ta sa ka nemo takardar.
Nan al'umma dai sun ɗauki zafi duba da irin wasu furce-furce da ake furtawa a cikin 'yan kwanakin na a kafafen sada zumunta, kama dai daga Dr. Isa Ali Pantami da kuma Sheikh Idris da Sheikh Kabiru Gombe da kuma wannan malamin da shi ma dai ya fito ya tsokaci akan 'yan Izala da kuma wasu faɗan maganganu. Malamai dai irin su Kabiru Gombe sun ce cewa dole za su maka shi a kotu domin sai ya kawo takarda ko kuma hujjan da ya aiwatar da irin wa'innan abubuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin za mu sako muku cikakkun rahotannin da kuma irin furucin da kowane malami ya yi game da irin abubuwan da ya janyo cece kuce da kuma furuci duk akan 'yan ƙungiyar Izala da kuma Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Bauchi da dai sauransu. Shi yasa masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun bidiyoyin da kuma irin furce-furcen da yake ta yawo a kafafen sada zumunta akan 'yan ɗarika da kuma 'yan Izala game da 'yan takarkarin 'yan siyasa da kuma su Ahmad Suleiman. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku wannan cikakkun wannan bidiyoyin, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Amma la 'yan Izala kun yi asara wallahi. 'Yan Izala kun yi asara. Kun yi asara. Su Balalau suna ta wasa da hankalin mutane. Suna ta wasa da hankalin mutane da sunan ƙungiyar Izala. Suna ci, suna ci, suna ci, ci suke ta yi. Kowa da irin wayan da yake ya ci kuɗinsa. Kowa da irin yadda yake waye yake cin kuɗin shi. Ai wannan abin da yake faruwa din, na rantse maka da Allah, kowa ya riga ya san cewa ƙarya suke. Yanzu ka duba ka ga yanda da Kabiru Gombe in yana wa'azi ake sauraron su, ba yanzu ba a sauraron sa. Ko a Facebook idan kana kallon sa, kana kallon sa, an zo wajen wa'azin sa tura shi ake a wuce. Balalau in yazo yana wa'azi, shi ma in yana shi kan ma wa'azin sa kamar hira da mace. Kun ga abin da yake faruwa da Balalau, wallahi wallahi abin kunya ne, da Kabiru Gombe abin kunya ne, da kuma Ahmad Suleiman abin kunya ne. Zan fara da Ahmad Suleiman.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin furucin da muka yanko wanda malamin ya yi. Haka zalika za mu sako muku furucin Sheikh Kabiru Gombe. Akwai wasu dai furuci da dama wanda wannan malamin ya fito duk ya babbayyana su akan Sheikh Balalau da kuma Sheikh Kabiru Gombe tare da Malam Ahmad Suleiman, duk dai akan bibiyan 'yan takarkarin siyasa da suke, kama dai daga Tinubu da kuma wato Atiku Abubakar da dai sauran 'yan siyasa. Duk dai malamin ya fito ya wasu furce-furce da irin yadda malaman suke bin gindin 'yan siyasa a gindi a gindi. Sai dai kuma bayan wannan sakin wannan bidiyon da wannan malamin ya yi, nan take dai shi ma Sheikh Kabiru Gombe cikin fushi ya sako wani bidiyo, yayin da cikin bidiyon ma har yake martani akan cewa ko wannan malamin ya kawo musu hujjoji da suke zuwa gurin 'yan siyasa suke karɓar maƙudan kuɗaɗe, ko kuma ya kawo gaban kotu. Ga dai shi ma dai kaɗan daga cikin bidiyon da Sheikh Kabiru
Za bane muna da sana'a. In baka sani ba, ka je ka tambaya ka ci. Mu ba zaune gari banza bane, ba 'yan Allah ya baku mu samu bane, muna da sana'a. Rigunan da kaga muna ɗinkawa sana'a muke yi. Gidajen da kaga muna ginawa sana'a muke yi. Je Gombe ka bincika in baka sani ba. Je nemi sakatare na Ibrahim Baba Suleiman, director social media. A Gombe kawai a kowane wata ina biyan ma'aikaci albashi sama da ma'aikaci 200 wa'inda nake biya albashi, a ƙarƙashi na suke cin abinci, sama da ma'aikaci 200. Ba maganar shugaba Balalau ake ba. Ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. Islam ya yarda da kowa zai yi sana'a ya nemi abin da zai ci, mu ma mu yi mu nemi abin da za mu ci. Wannan na haska maka kaɗan ne, ba sana'a ɗaya ko biyu muke yi ba.
Ba uku ba. Kai ɗan tsumburburi, kai ne kake zaman banza, zaman kashe wando. Shi yasa da kaga malami da mota, abin da zaka yi tunanin ba shi akwai mamu ya sayar. Da kaga malami da riga, abin da zaka yi tunanin shi kenan ya je ya sayar da jama'a ya samu riga, saboda kai ɗan zaman kashe wando ne. To ba haka muke ba. Sannan maganar da ka faɗa cewa wai mun rubuta estimate na ƙarya mun kai wa Atiku Abubakar, mai girma Wazirin Adamawa, wai don ya bada kuɗi, ƙarya kake yi. Tun da muka zo duniya ba mu taɓa rubuta layi ɗaya wa mai girma Wazirin Adamawa don ya ɗauki kuɗi ya bamu ba, ba mu taɓa ba. In ka ce mun taɓa, ka kawo takardar. In ka ce mu ko ba za ka gwada mana ba, za ka gwada wa kotu, kotu za ta sa ka nemo takardar. Sannan estimate ɗin na me? Mun rubuta Wazirin Adamawa estimate na me? Me za mu yi mishi da muka rubuta estimate ɗin dan a bamu? Na me estimate ɗin? Ni na san wallahi ba a bakin Wazirin Adamawa ka ji wannan magana ba. Wallahi Wazirin Adamawa ba zai faɗa ba, don ya san ba a yi wannan ba. Wanda ya ɗauke ka kwangila shi ya baka labari. Kai ko baka san ɗan iska ne ɗan uwanka ba, ka kama ka riƙe, ka zo ka hau kan mimbari, kuma kai da ka kana cewa wannan mimbarin Annabi Muhammadu ne, kana faɗan magana akan mimbarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya da in akwai, kawo shi. Inda ba ƙasa ke gardamar kokuwa, kawo. Munafiki, kawo idan akwai.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin furcin da shahararren malam ya yi, wato Sheikh Kabiru Gombe, akan irin furce-furcen da muka sako muku wannan bidiyon a baya, irin yadda malamin ya bayyana akan cewa 'yan Izala suna yaudarar mutane da kuma garzaya gurin manyan-manyan 'yan siyasa suna karɓar maƙudan kuɗaɗe tare da tusa al'umma ra'ayin su dinga zaɓen mutanen da ba su bane ya cancanta a zaɓe su a matsayin shugabanni. Sheikh Kabiru Gombe dai ya ce cewa tabbas ba za su bar wannan maganan ba, dole sai sun maka wannan malamin a kotu, yayin da sai ya tabbatar alƙali irin kalaman da ya faɗa da kuma kawo ƙwararan hujjoji. Matukar in ba haka fa, to fa ya zama dole ya girbi abin da ya shuka. Haka zalika shi ma dai Sheikh Ahmad Suleiman bai dai ji daɗin irin wannan furucin da wannan malamin ya fito bainar jama'a yake yi ba. Haka zalika da aka tattauna da shahararren malamin addinin Musuluncin, wato Sheikh Ahmad Suleiman, ya bayyana akan cewa duk wani ɗan Najeriya yana da 'yancin da zai zaɓi wanda yake so, kuma kazalika ba wani aya a cikin Kur'ani da ya nuna cewa malamai su nisanta kansu da 'yan siyasa, kuma kazalika ba wani aya ko wani hadisi da aka ce cewa malamai kar su shiga harkokin siyasa. Haka zalika bayan wannan bidiyoyin da muka sako muku, akwai wani bidiyon ma wanda wani malami shi ma dai ya furci akan shahararren malamin addinin Islama, wato Sheikh Dr. Isa Ali Pantami, da irin ƙalubale da kuma abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta na TikTok da dai wasu furce-furce da dama. Haka shi ma dai daga bisani an sako wani bidiyo yayin da dubbannin al'umma suke cewa Malam Sheikh Isa Ali Pantami ne yayi wannan malamin raddi. Sannan ma sauraro, muna da wasu 'yan tambayoyi gare ku. Shin kuna ganin ya dace malaman ƙasar ta Najeriya su dinga tsoma bakin su a harkokin 'yan siyasa? Kuma shin kuna ganin malamai ya dace da su dinga kiran magoya bayan su domin zaɓen shugabanni na gari? Shin hakan laifi ne ko kuma a'a, hakan daidai ne? Sannan shin kuna ganin ya dace da Sheikh Dr. Isa Ali Pantami ya sa a rufe shafin TikTok? Duk da dai wasu mutane da dama suna bayyana kan cewa suna matuƙar jin daɗin TikTok, sai dai kuma wasu suna bayyana kan cewa tabbas ba kafan sada zumunta ta TikTok ba ƙaramin lalata 'yan mata take yi ba, domin yanzu daga 'yan matan mata koma lalata mazaje. Shi sama sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuma kuna ganin ya dace da malamai su dinga fitowa suna cece kuce da junan nakinsu, tunda dai an riga da an san malamai masu koyar da addini ne da kuma hanyoyin da za bi Allah da manzansa da kuma hanyoyin da mutum zai tsira domin ya samu kyakkyawar ƙarshe ranar sakamako? A sauraro muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.